من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, 19 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya. Kuma wannan shine majalisi na 8 a cikin majalis na tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. A karatunmu na jiya mun karanta aya ta 99 cikin suratul Nisa, kuma yau za mu tashi daga ita wannan aya. Kafin nan akwai gyara da aka mun game da lissafin diya. Jiya mun yi magana kan diya, to sai nake cewa diya dinari 1000 shine diya, raƙumi 100. To a naira kuma sai na ce miliyan 30 da wani abu. Wannan tsohon lissafi ne, ina ga ya kusa shekara 10. Wani dan uwa ya faɗakar da ni, kuma na bincika na tabbatar haka ne. Lissafin diya a naira, a farashin naira miliyan 73 ne da dubu ɗari shida da sittin da huɗu da naira 138 da kwabo 9. Wannan shine lissafin diya idan mutum ya kashe rai. Miliyan 73 na wannan shekarar kenan, da dubu ɗari shida da sittin da huɗu da naira 138 da kwabo 9. Saboda haka idan mutum ya kashe mutum ko da kuskure ne sai ya biya wannan kuɗin, ko kuma sai dangin shi sun biya. Dole a yi karo-karo. Inda ana wannan, kaga da iyaye da kakanni da ƴan uwa za su dinga lokaci bayan lokaci sai sun zauna da 'ya'yansu sun musu faɗa ko kada su ja musu bala'i. Domin duk wanda ya je kashe wani, to in aka zo aka fara kwakular ku, kowa sai ya ji jiki. Kaga gobe kila kowa zai yi taka tsantsan ya sa ido tabbatar ba a kashe wani nashi ba. Wannan yana nuna cewa shari'ar musulunci ita ce zaman lafiya. Inda ana bin wannan da an samu zaman lafiya. Amma yanzu a kama mutum ya yi kisa, a je a yi wasanni a kotu, a ɗan ɗaure shi na yin shekaru, ya dawo ba magana diya. Wani kisan ma da gangan ne, inda gangan ne kashe shi za a yi. Amma sai ga ana ta wasanni da hankalin mutane. Ƙirƙiri kaga mutum ya yi kisa ya je kurkuku shekara 1 shekara 2, kaga ya dawo yana yawon shi. To gobe ma kaga in ya ji daɗi kenan zai iya ƙarawa. Har ka ji mutum yana alfahari cewa ya kashe mutane kaza. Zuwa gidan kurkuku ne wannan tafiya ce, zai je, in ya je zai dawo. Allah ya yi gaskiya da ya ce walakum fil qisasi hayatu. Shari'ar musulunci ita ce take tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah samu dace. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, fa jazaohu jahannam, sakamakonsa shine wutar jahannama. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi fishi da shi, wa la'anahu, kuma ya tsine masa, wa adda lahu azaban azima, kuma ya mai tanadin azaba mai girma. Saboda musulmi mumini ran shi ne da tsada. Duk wani abin da Allah ya halitta, ko ba mutum ba ne, ba ce kawai ka zo ka kashe shi ba gaira ba dalili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa akwai matar da ta shiga wuta saboda kyanwa, ta tsare ta a ɗaki har yunwa ta kashe ta. Ita bata bata abinci ba, ita bata bari ta je ta ci abincin da Allah ya hore ba a ban ƙasa. Saboda na Allah ya jefa ta a wuta. Saboda masu kashe musulmai, kaga mutum ya kashe mutum ɗaruruwa kuma bai da niyyar tuba, wannan suna cikin hatsari mai girma. Manzo Allah ya ce la zawalud dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslim. Duniya gaba ɗaya ta gushe ya fi sauƙi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala fiye da kashe rai musulmi. Wannan yasa Imam Bukhari da Imam Muslim da Imam Nasa'i da sauran malaman hadisi suka rawaito hadisi zuwa Sa'id ibn Jubair, yake cewa iktalafa fiha ahlul Kufa. Wannan ayar hukuncin wanda ya kashe musulmi da gangan, mutanen malaman Kufa sun samu saɓani game da ita. Sa'id ibn Jubair ɗalibin Ibn Abbas ne, ya ce farhaltu ila Ibn Abbas fas'altuhu, sai na je wajen Abdullahi dan Abbas na tambaye shi me zai ce game da wannan ayar. Faqala, sai Ibn Abbas yake cewa hiya akhiru ma nazala wa ma nasakhaha shay. Wannan ayar ita ce ƙarshen abin da ya sauka game da magana akan hukuncin kisa, ba abin da ya shafe ta. Abin da Abdullahi Abbas yake nufi shine mutumin da ya kasa mumini da gangan bai da tuba, ko ya tuba wannan azabar da Allah ce zai mai sai ya mai. Kuma Alhafiz Ibn Kathir yake cewa an ruwaito wannan fatawar daga magabata kamar Zaid ibn Thabit, kamar Abu Huraira fi riwayatin anhu, kamar Abdullah bin Umar, kamar Abu Salama bin Abdurrahman, kamar Hassan al-Basri da Qatada da Dhahhak bin Muzahim. Duka sun ce duk wanda ya kuskura ya kashe mutum da gangan to ba shi ba tuba. Wannan narkon azabar da Allah ya ce zai yi to sai ya yi shi. Allah ya tsine mai albarka, ya yi fushi da shi, kuma zai shiga wutar jahannama. Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu dhanbin asa Allahu an yaghfirahu illa ar-rajulu yamutu kafiran. Duk wani zunubi ana sa rai Allah ya gafarta shi, sai mutumin da ya mutu yana kafiri. Aw ar-rajulu yaqtulu mu'minan muta'ammidan, ko kuma mutumin da ya kashe mumini da gangan, sai aka hada kafiri da wanda ya kisa, wayannan ba a gafarta musu. To amma mafi yawan malamai magabata sun tafi akan cewa duk da munin kisa da kasancewar shi laifi ne mai hatsarin gaske, da wahala mutum ya kisa kaga ya zauna lafiya. Da wahala mutum ya kisa kaga ya zauna lafiya, ko ba a ɗauki mataki a kashi ba za ka ga sai ya shiga wani hali. Hatta Annabi Musa da ya kisa da kuskure, sai da Allah ya jarabe shi. Allah ce wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna. Yace wa qatalta nafsan, ka kashe rai da kuskure, Fanajjaynaka min al-gham, sai muka tsiratar da kai daga kunci. Malamai suka yi istinbadin cewa wannan yana ishara cewa duk wanda ya kashe rai sai Allah ya jarrabe shi da kuncin rayuwa, ko da an ƙyale shi. Sai gashi Annabi Musa Allah ce fanajjaynaka min al-gham, kuma wa fatannaka futuna, muka jarrabe ka jaraba iri-iri. Amma duk da haka jamhurin malamai suna cewa mutum zai iya tuba, saboda faɗin Allah walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun. Ya ambaci shirka, ya ambaci kisa, ya ambaci zina. Yace wa man yaf'al dhalika yalqa afama yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhanan. Yace illa man taba. Kaga an jero laifukan, amma kace sai dai wanda ya tuba, shi wannan narkon azaban ba za ta sauka akan shi ba. Abdullahi ibn Abbas da aka karanta mai wannan ayar ce a'a, ai wannan ayar ta sauka ne a garin Makka ta cikin suratul Furqan, wannan kuma ta cikin suratul Nisa ta sauka a garin Madina. Saboda wannan ta shafa waccan. Wancan da aka ce mutumin da ya shirka, ya yi kisa, ya yi zina zai shiga wuta ya wulaƙanta ya tozarta sai in ya tuba, wannan aya maka ne a farkon al'amari ne. Wannan ana magana mushrikai dan su tuba. Amma yanzu a garin Madina an ce duk wanda ya kashe mumini to fa jazaohu jahannam khalidan fiha, zai dawwama. Abdullahi Abbas ya shaddada ce ba makawa in mutum ya kuskure ya kasa mumini ba zai ko ya tuba a su. Kamar duk da haka dai maganar jamhurin malamai ta fi ƙarfi, saboda Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, bai cire kowane laifi. Ina fata an gane. Kuma Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta in aka yi shirka da shi, amma duk abin da bai kai shirka ba to in ya ga dama zai iya gafarta shi. Wannan a lahira kenan. A duniya har shirka ma mutum ya tuba za a gafarta mai. Kaga a nan ya cire shirka kawai aka cire, amma kisa ma yana cikin wanda in Allah ya ga dama zai gafarta. Ina fata an gane. Saboda ka jamhurin malamai suka tafi akan cewa da wannan ayar cikin suratul Furqan, da wannan ayar ta cikin ainihin suratul Zumar, da suratul Nisa, dukansu in ka hada su da sauran hadisai da suke tabbatar da cewa babu laifin da in ka tuba Allah ba zai gafarta ma ba. Wa inni laghaffarun liman taba. Allah ce ni mai gafara ne ga wanda ya tuba. Saboda ka hatta wanda suka kona mu'mini ma Allah ce innal ladina fattanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu. An samu wanda sun kashe manya-manyan waliyan Allah, amma kuma aka ba su dama suka tuba, kuma aka kanshi tubarsu. Saboda arrajihu idan mutum ya kisa zai iya tuba. Kuma ga hadisin Imam Bukhari da Muslim na Bani Isra'il, wanda daga cikin Bani Isra'ila da ya kashe mutum 99, ya je yana ganin cewa ya kamata ya tuba, yayi nadama. Yace da Allah yana cigiya, ina ne ake da wani malami a garin nan, wa yafi kowa ilimi? Sai aka yi rashin sa'a, sai aka nuna mai wani mai ƙoƙarin bauta ma Allah amma ba malami ba ne, amma kullun yana bautar Allah. Sai ya je tambaye shi, mutum ne ya kashe 99, ɗari ba ɗaya, zai iya tuba? Yace kai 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 ba tuba. Ce ba tuba, babu tuba. Kaga wannan munin jahilci kenan ko? Kaga ya kashe kanshi shi ma. Ga jahilci ga rashin wayo. Idan kana da wayo, domin dama akan samu wayo ne in an yi karatu. Mutum ya zo ya ce ma na kashe 99, yaya zan iya tuba? Ai ko ba tuban kai yadda dabarun da za ku rabu lafiya ko? Ce ka je ka dawo bayan kwana biyu ayi nazari. Saboda in ka ce ba tuba ma nan ya ci gaba kenan. To in zai ci gaba waye a gaban shi? Kai ne a gaban shi. To kuma abin da ya faru kenan, ba tuba babu, shikenan sai ce to bari ci gaba. Sai ya kashe wannan malamin ya zama shi ne cikon 100. Daga baya kuma dai fitra ta ɗan adam sai ji dai kai anya wacce fitan ba kuskure kuwa. Ya ji kai dai a ƙara bincika min wani malami ne dai a garin nan dai mai ilimi. Aka ƙara bincika mai aka samu, sai aka yi sa'a sai ya samu malami. Ya ce na kashe mutum 100, wai akwai zan iya tuba kuwa? Ya ce ƙwarai kuwa. Man yahulu bainaka wa bainat tauba?
Waye ya isa ya shiga tsakaninka da tuba? Yace amma ga shawara, wannan garin mutanen banza ne, ka bar garin nan ka tafi wani gari can, ka je ka shiga cikin mutanen ƙwarai ka tuba. Domin in dai mutum yana wani aikin sharri, to daga cikin abin da yake nuna gaske zai tuba kuma ya samu ya iya tuban, sai ya canza abokai. Amma abokan da kake barna tare da su, kana zaune a cikin su, kuma ka ce ka tuba, da wahala tubar ta ɗaure. In ba saba za ga mutum ya koma ruwa bayan kwana biyu, ka je ka tafi can wani gari, garin mutanen ƙwarai nan, ko ka tuba nan za ka iya komawa, kila yan ta'adda sun yawa a garin. Saboda haka da yake ya ɗaura niyyar yana so ya tuba, ya tafi garin. Yana kan hanya mutuwa ta zo mai, mala'ikun rahama suka kawo hari ko kuma suka zo don su ɗauki ransa. Mala'ikun azaba su ma suka kawo mai cafka a matsayin cewa wannan ai mutumin banza ne. Suka haɗu a gurin, domin kafin mala'ikan mutuwa ya zo, shi mala'ikan mutuwa akan aiko wasu mala'iku ko masu bishara ko kuma masu bishara ta alkhairi ko masu bishara ta sharri. Duk wanda zai mutu sai wasu mala'iku sun halicce shi, su zauna suna tattaunawa da shi. Idan mumini ne su mai bishara, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzan. Idan kuma kafiri ne shi ma haka, mala'iku za su sauka su ce al-yawma tujzauna azabal hun, sai yau zaka gane kuranka, zaka gane cewa ka saba ma Allah, zaka dandani azabar wulakanci. Duk wannan mukaddima ce kafin shi mala'ikan mutuwan ya zo. So kawai na mala'iku na rahama da na azaba sai suka haɗa guri ɗaya, to sai suka fara jayayya. Wannan suna namu ne, bai taɓa komai ba na alkhairi, ai bai tuba ba, yana kan hanya ne ai. To suka ce a'a, ai ya riga yayi niyya kuma yana kan hanya zai tafi, ku yi haƙuri. To sai Allah ya turo wani mala'ika a siffa ta mutum, dan Allah ma kima ta mutum, sai ya ce je ka musu hukunci. Sai ya ce to ayi kiyasi tsakanin inda ya fito da inda za shi. Inda ya fi kusa to ɗan nan ne, in ya fi kusa da ƙasar alkhairi to ya zama ɗan alkhairi, sai mala'ikun alkhairi su anshe shi. In ya fi kusa da garin da ya buro na saba ma Allah to ɗan can ne. Aka ce sai aka auna, ana aunawa sai aka ga ya fi yana tsakiyar hanya, amma ɗan ya ɗan zoɓa zuwa garin da zai je tuba da ainihin kamu ɗaya. Saboda rahama ta Allah, ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum. Allah daman bai so yi mana azaba. In kaga Allah ya mutum azaba to mutum ne ya zaɓi maka shi, amma Allah kofofin rama ga sunan ba iyaka. A wata ruwayar ma Allah ne ya yi ma ƙasar wahayi, fa auha Allahu ila hadhihi an taba'adi wa ila hadhihi an taqarrabi. A wata ruwayar aka ce Allah ya sai wahayi ga ƙasar da zai je tuba, ce ke dan ƙara kusa da shi, ke kuma ƙasar da ya fito dan nesa, yi nisa da shi, yi nisa da shi. Aka ce saboda yanda yayi niyyar tuba, gashi yana ainihin magagin mutuwa, yana nishin mutuwa, amma da ƙirjin shi ma yana ƙoƙarin zakudawa da ya ƙara kusa. Sannan aka yi hukunci, aka ce mala'ikun rahama nasu ne, ku mala'ikun azaba ku koma. Allah ya amshe shi ya mai rahama. Kaga wannan ya kashe rai 100 kenan, amma kuma Allah ya amshi tubarsa, ko baka ba ne? To kaga wannan cikin bani Isra'ila ne. To min babi aula mu a wannan al'ummar mu samu wannan rahama, dan da mu al'ummar mu ta fi sa su sauƙi, addinin mu ya fi nasu sauƙi. Saboda haka wannan yana cewa idan mutum ya kisa, to in dai ya tuba ingantacciyar tuba, ba wai tuba ta mazuru ba, ingantacciyar tuba, ya cika sharɗan tuba, to Allah zai amshi tubarsa. Ina fata an gane. To amma ya zami da lafazin wannan ayar da ya ce fa jazaohu jahannamu khalidan fiha, sakamakonsa shine zai shiga jahannama ya dawwama a ciki. Sannan Allah ya tsine mai, sannan Allah ya fushi da shi. An rawaito daga Abu Huraira yana cewa hadha jaza'uhu in jazahu. Wannan hukuncin da wannan ayat ta bayyana shine sakamakonsa, in dai za a mai sakamako na kisa to shine sakamakonsa. Asalin sakamakon wanda ya kisa shine wannan. Sai dai in an samu wasu dalilai da ko dai su rage ma sakamakon ƙarfi a sassauta, ko kuma su ɗauke shi gaba ɗaya. Duk wani aya da Allah ya ƙyace ya ce za a wanda ya kaza za a mai kaza, sawan za a mai kaza na alkhairi ko za a mai kaza na sharri. To akwai abin da malamai suke ce mai mamawa ne, akwai sharaɗin An tartafi al-mawani wa tatawaffaru shurut, wa tatawaffaru shurut. Sai in an rasa mawani, abubuwan da Allah ya sanya za su iya hana wannan hukuncin, kuma Allah ne ya sanya su da rahamarsa. Ga hukuncin na asali, amma akwai wasu abubuwa da Allah ya sanya in an samu ɗaya daga ciki to za su iya ɗauke hukuncin gaba ɗaya ko kuma su rage hukuncin. Shine malaman usul fiqh suke ce mai la yathbutu al-hukm hatta tartafi al-mawani wa tatawafar shurut. Hukunci baya tabbata sai in an rasa mawani, ababen da za su hana ya tabbata, kuma duk sharuɗin tabbata sun tabbata, amma dai ga hukuncin nan a tsaye, wani hukuncin zai iya sauka kan shi saboda rashin mawani ɗin, ababen da za su hana. Daga cikin abin da zai hana wannan hukuncin ya tabbata akan mutum shine yayi kisan amma kuma yayi tuba ingantacce tuba, ya kuma kai kanshi gurin wanda dangin wanda ya kashe ɗin, ko su ce a kashe shi ko kuma su ce sun yafe ya ba da diya, sannan ya yi kafara. To inda ya yi wannan tubar da gaske, taubatan nasuhan sadiqa wa khalisa wa amma sadiqa, da gaske ke ya tuba, ba wasa yake ya riga yanke shawara, shine sadiqa. Khalisa, dan Allah ya tuba, ba wai tsoro ya ji ba, ba wai ƙarfin shi ba ne ya kare, ba so yake wai yana neman wani abu ba ne, saboda Allah, neman yarda Allah da tsoron azabar Allah ya tuba, amma kuma duk zunuban shi ya tuba ya daina, to insha Allah Allah zai anshi tubarsa. To tuba ita tana cikin mani na farko da yake hana saukar uquba akan mutum. Ina fata an gane, tuba mani na farko ne. To idan kuma babu tuba, ita tuba tana hana zunubin gaba, uqubar gaba ɗaya in dai mutum ya tuba. Wani zai ce to shi wancan da aka kashe kuma fa haƙƙinsa fa, to haƙƙinsa Allah zai biya shi. Inda ka tuba to nauyin da yake kanka, daman zaka je gurin dangin shi ka biya su diya ko su kashe ka, shikenan. A lahira sai Allah ya biya shi, ce wani ya kashe ka amma kuma ya tuba, ga ladar kashe kan da ya ma, shi kuma na gafarta mai. Ba manzo Allah ya ba mu labarin cewa mutane guda biyu za su haɗu aljanna ba har Allah ya musu dariya? Ya ce wannan yana yaƙi fi sabilillah, sai a kai wani ya kashe shi, yana shi kuma yana kafin, sai ya shiga aljanna, an kashe shi wajen yaƙi. Shi kuma wanda ya kisan, shi ma sai ya tuba ya musulunta, sai kuma shi ma ya yaƙi, shi ma ya kashe shi. Shi wancan musulmi yana jira ya hau kan gado ya hango wanda ya kashe shi a wuta ko? Dama alal ara'iki yanzurun, yan aljanna sukan hangi yan wuta su musu dariya. Wal yawmal ladina amanu min al-kufari yadhhakun ala al-ara'iki. To shi ma yana shirin ya dan gama shan madarar shi ya ce to ina wanda ya kashe ni, barin hange shi. Kawai sai ya yi karo da shi aljanna, ya shawo kwana, shi ma sai ya shawo kwana, sai ga sa aljanna. Ce ah, me kawo kana? To sai Allah ya musu dariya, domin suna faɗa a duniya amma kuma gashi sun shirya a lahira. Shi wancan da yake son ya tuba, Allah ya shi tuba shi, kuma gashi sun haɗe a aljanna. To kaga idan mutum ya tuba ingantacce tuba, tuba ita ce mani na farko. Ita tuba mani ne alladhi yarfa'u al-uquba kullaha, zai iya ɗauke uqubar gaba ɗaya. Anan ne mu'tazilawa suke cewa su a gurin su idan kai laifi to in ka mutu Allah bai gafartawa. Su suna cewa ai wannan saba alƙawari ne. Wanda larabawa shi sa Amr bin Abu Amr bin Ala yake ce ma Amr bin Ubaid min al-ujmati utit. Rashin sanin larabci shi ya cutar da kai. Ai larabawa suna yaban ma ka ce za ka yi uquba ka fasa, wannan bai cikin saba alƙawari. Idan ka ce zan ma bulala 100 sai ka fasa, wannan ba saba alƙawari sunan shi ba, sunan shi afuwa. Amma ka ce zan baka naira 100 ka fasa, to wannan shine saba alƙawari. An gane ko? Wa inni idza wa'adtuhu, idza aw'adtuhu aw wa'adtuhu la mukhlifu mi'adi wa munjizu maw'idi. Yace ni idan na mai alƙawarin alkhairi ko na mai alƙawarin sharri, to zan zartar da alƙawarin alkhairi, dan shine aibi rashin zartar da shi. Amma alƙawarin sharri sai in fasa, wannan abin yabo ne. Ba Ka'ab bin Zuhair shi mana cewa umbi'tu anna rasulullahi aw'adani wal afu inda rasulillahi ma'mul. Yace labari ya zo min, manzon Allah ya mun kice, ya ce za a kashe ni, inda aka ni a kashe ni, amma kuma wal afu inda rasulillahi ma'mul, ai afwa wajen manzon Allah abin da ake sa rai ne. Ashe ko ka ce zan kashe ka, in ba kashe din ba kai afwa, wannan ba ka saba alƙawari sunan shi ba.
To ko da Allah ce zai mawa da azaba, to amma kuma akwai wasu dalilai da Allah ya sa idan mutum ya zo da dalilan sai a rage azabar ko a ɗauke azabar. To tuba takan ɗauke azaba gaba da in dai tubar ingantacciya ce. Haka ingantaccen tauhidi yakan sanya da ya ce khalidina fiha, ko zai khalidan fiha, zai dawwama a wuta. To wannan da sharaɗin in bai da tauhidi. Amma duk wanda yake da tauhidi ingantacce, ko da yayi kisa ɗin, zai shiga wuta ya shekarun da Allah ya ga dama, amma tauhidin na wutar sai ya fito da shi daga wuta. Amma wannan ba wai yana nuna cewa mutum yayi abin da ya ga dama ba ne. Ai mutum mai hankali ba zai iya ainihin daure ma wuta ba, ko da na minti ɗaya ne ko na saƙon ɗaya, mutum ba zai daure ma wuta ba. To kaga bari a ce mutum ya shiga wuta zai shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 10, sannan tana ce shekara 1000. Kaka kafin mutum ya zo ya fito ai ya ji jiki, sai ya ba tsammani ba eh. To ka gani bare kuma wutar lahira. Amma dai wannan shine abin da Ahlus sunna suke kai. Mai tauhidi tun laifin da yi, mun karanta a karatunmu da ya gabata, manzo Allah zai ce la ukhrijanna minha man qala la ilaha illallah. To kaga shi tauhidi shi ma mani ne, yana hana wannan ukubar ta sauka. Amma shi tauhidi ba zai hana ukubar ba gaba ɗaya, zai iya rage mene za a shiga wutan. Amma shi tauhidi abin da yake hana shi ne mene? Dawwama a wuta. Ita kuma tuba in dai ta karɓu, to za ta hana ma shiga wutar gaba ɗaya. Ina fata an gane. Saboda khalidan fiha da Allah ya ce, za mu ɗaukar shi akan wanda ya halatta kisa. Idan mutum ya yi kisa kuma ya ce halal ne ya kisa, to wannan ya kafirta. Wannan in ya shiga wuta zai dawo har abada. Amma mutumin da yake kisa, ya yi kisa ya mutu bai tuba ba, amma ya yarda cewa shi ɗan ta'adda ne, laifi ya yi ma Allah, to wannan in ya shiga wuta kila bayan shekara 100,000, wannan tauhidin ya fito da shi gwargwadon laifinsa. Ina fata an gane. A nan akwai abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya bayyana, kuma ayoyi da hadisi suka nuna haka. Duk laifin da mutum zai yi, to wannan laifin ana ɗaukar shi a matsayin datti ne. To Allah da rahamarsa ga bayansa sai ya sanya sabulu iri 10 na wanke datti na zunubi. Akwai sabulai guda 10 wanda in dai mutum ya yi laifi, to ɗayan sabulan nan guda 10 zai iya wanke shi. Amma sabulan guda 9 ne, afuwan, na 10 shi ta ce wuta. In ka tsallake taran nan gaba ɗaya baka wanku ba, amma kuma ga tauhidi, to wannan ba abin da zai wanke mutum sai wuta. Allah kiyaye mu. In dai mutum musulmi ne yayi laifi, to akwai sababba guda 10 da Allah ya sa, kowane sababi ɗaya zai iya kankara wannan zunubin ya wanke shi idan yayi ƙarfin da zai haka. Idan kuma bai ƙarfin da zai haka ba, sai ya tsallaka na gaba. Idan laifuffukan sun yi yawan da dukkan wayannan ko sun haɗu ba za su iya kankare shi ba, kamar laifin yana da alaƙa da haƙƙin ɗan adam, to wannan ba za su iya wanke shi. Abu na farko, sabulu na farko shine tuba, kuma shi Allah ya fi so. A matsayinka na musulmi, in kayi laifi kana tuba, Allah zai wanke ka. Wani la ghaffarun liman taba ko wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Tuba tana wanke mutum. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lah. Wannan duk ana talla ne ga wanda suke kisa, kasu ba tsammani su tuba, Allah zai amshi tubarsu. In dai mutum ya rangada tuba mai kyau da sharɗanta, Allah zai amsa, kamar bai taɓa laifin ba. Wannan muwahhis, al-mumahhis kenan na farko, mai wanke mutum daga dattin laifi na farko kenan. Sai abu na biyu, istighfari, yawan istighfari, wanda yana da alaka da tuba din. Kai laifi amma ka ta istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah. Har wani malami yake cewa in kaga kana yawan istighfari to ka ji daɗi, da wahala Allah ya ma azaba. Aka ce saboda me? Ya ce waye ya datar da shi ya yi istighfarin? Suka ce Allah. To tun da ya sa ya yi istighfari bai sanya mai azaba kenan. Inda yana sanya ma azaba sai hana ka istighfari. Ashe in ga baka istighfari ka ji tsoro, ka zabura, kaga ba harshen ka yana nauyi, bai iya cewa astaghfirullah, akwai abin tsoro. Amma wa makana lahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wa makana lahu mu'adhibahum hum yastaghfirun. To wannan yana wanke mutum. Abu na uku, alhasanat almahiya, kyawawan ayyuka wanda za ka yi su manya-manyan kyawawan ayyuka za su yi kankare ma dattin laifi. Amma ba kowane aiki ba ne zai iya kankarewa, amma akwai ayyukan da in sun yi inganci, sun yi kyau, za su iya wanke duk wani datti da mutum ya fada ciki na laifi. Inal hasanati yuzhibuna sayyi'at, ko kyawawan ayyuka. Amma kuma kyakkyawan aikin mataki ne, ba kowane kyakkyawan aiki ba ne zai iya wanke kowane mummunan aiki. Akwai mummunan aikin kamar yadda datti in yi datti, In aka sama kaya manja da injin oil da bakon kwalta, sabulun ₦50 zai wanke su? Saboda akwai laifin da dan ka zo ka ɗan yi wani tasbihin ka na minti 2 ba zai wanke shi, sai ka yi manya-manyan ayyuka. To amma dai kyawawan ayyuka suna ainihin tafiyar da munana. Wannan na uku kenan. Sai na huɗu, almasa'ib almukaffira, sai musibu da Allah zai sa ma mutum. Musiba idan mutum yayi haƙuri, ita ma za ta iya zama mai wanki daga zunubai. Wannan huɗu kenan ko? Sai na biyar, kyawawan addu'a da za a ma bayan ka mutu. Bayan mutum ya mutu, ai ta mai addu'a, ai ta mai addu'a, ai ta mai addu'a, ba wannan za su iya wanke shi. Sai na shida, wannan kyawawan addu'an ya shiga har da sallar da mu ne za su ma da addu'o'in da za su ma. Sai na shida, azabar kabari. Akwai wanda Allah zai mai azabar kabari, daga kabari shikenan, daidai laifin shi an wanke shi a kabari. Sai na bakwai shine kyawawan ayyukan da kabari, kamar sadaka jariya ko? Sai na takwas shine tashin hankalin ranar tashin alkiyama. Shi ma wannan Allah yakan sanya shi kafara ga wasu tashin hankali da mutum zai samu kansa. Idan Allah bai bashi amincewa ba, to sai hankalin shi ya tashi irin wanda zai tsallake siradi da kyar, saura kaɗan ya faɗa, ya yi shekara da shekaru akan siradi yana jan gindi kamar zai faɗa ya makalkale, a kowanne haka za su wuce. To wannan musibar ita ma ta iya zama kafara ga zulmansa. Na takwas kenan. Sai na tara, sai ceton masu ceto da rahamar Allah. To duk idan mutum ya tsallake wa'annan, to na goma ita ce kir, ita ce wuta. Kaman ƙarfe ne in yi dattin gaske ba abin da zai wanke shi sai wuta ko? To na goma shine idan mutum zai ya tsallake wannan saboda zanubin yayi yawa bai wanku ba, to sai wuta ta wanke shi. Allah kiyaye mu. To idan yana da imani, to wuta za ta wanke wannan dattin ne, ta wanke, ta wanke, ta wanke. Lokacin da dattin ya ainihin wanko, to sai a fito da shi. Ita daman aljanna tana da ka'ida, ba mai shiganta sai mai tsafta. Tsafta daga rashin datti na laifi. Kisa da kun zo ƙofar aljanna, bisharar da za a yi, za a ce salamun alaikum bima sabartum tibtum fadkhuluha khalidin. Me ma'anar tibtum? Kun tsarkaka, kun zo da tsafta, ba wani datti a jikinka, saboda ka shiga. Amma duk wanda ya je datti ko kusa da aljanna ma ba za shi ba, dole sai an wanke shi. Saboda ka babbar shawara mutum ya ƙoƙari ga ya wanke kanshi tun a ina? Tun a duniya ta hanyar tuba. Ina fata an gane. Saboda wannan bayanin da ake yi ba yana nuna cewa kisa ba laifi ba ne, kisa laifi ne mummuna, amma dai wannan shine abin da Ahlus sunna suke kai, sabanin khawarij da mu'tazilawa da suke ganin cewa su kaba'ir ma gaba ɗaya in mutum ya mutu yana yi, to Allah ba zai gafarta mai ba. Idan mutum ya mutu yana kaba'ir, to huwa tahtal mashi'a, yana ƙarƙashin ganin damar Allah. In Allah ya ga dama ya mai rahama, ya mai gafara saboda wasu dalilai. Idan kuma babu wannan dalilan Allah bai mai rahama ba, to a cikin musulmai tabbas akwai wanda sai sun shiga wuta. Allah kiyaye mu. To amma kuma ba su dawwama a wuta. Ina fata an gane. Sai wannan khalidan fiha din za a ɗauke shi ga wanda ya halatta, ko kuma wasu ma malamai suna cewa al-khulud ya'ti bi ma'ana al-mukfi at-tawil. Khulud yakan zo da dadewa a guri, shi ma yana zuwa da ma'anar khulud. Ina fata an gane. Allah kiyaye mu. Sai Allah ce bi.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله.
Na'am.
إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى
Na'am.
ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون
Na'am.
لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله
Na'am.
فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, bayan an yi magana kan kisa na ganganci, to sai kuma kisa na munana zato, ka munana ma mutum zato ka kashe shi, ka ɗauki cewa ya cancanta a kashe shi alhali bai cancanta a kashe shi ba. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya idan qulu liman alqa ilaykum salama, kada ku ce ga wanda ya ainihin jeho muku sallama ta musulunci, ya ce assalamu alaikum, ku ce lasta mu'minan, kai ba mu'mini ba ne. Domin assalamu alaikum gaisuwa ce ta musulunci. Duk wanda ya ce assalamu alaikum a wancan lokacin, assalama, akwai ruwayar assalama shine ya jeho muku kalmar zaman lafiya, ya nuna miƙa wuya gare ku cewa shi ba mayaƙi ba ne, ba yaƙi tsakaninku da shi. To ku ce mai lasta mu'minan, kai ba mu'mini ba ne. Tabtaguna aradal hayatid dunya, domin kuna neman wata 'yar kadara, wata dukiya ta rayuwar duniya. Fa inda Allahi maghanimu kathira, ai alkhairai da yawa, ganima mai yawa tana gurin Allah. Wannan ayar malaman tafsiri da malaman hadisi sun tabbatar da cewa sababin saukarta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito an Ikrima an Ibn Abbas, yake cewa marra rajul min bani Sulaym bi nafrin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum cikin kabilar Banu Sulaim ya wuce ta wajen wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo wucewa ta gurinsu, su kuma suna tafiya za su je wajen ainihin yaƙi. Yar'a ghanaman lahu, yana kiwon awakinsa, da ya gansu sai musu sallama. Faqalu, sai suka ce la yusallimu alaina illa liyata'awwadha minna. A wannan ba sallama ƙarya ce, bai mana sallama ba kawai sai dan ya tsara kanshi, ya kare kanshi, ya kare dukiyarsa. Saboda haka fa'amalu ilaihi faqataluhu, suka je suka same shi suka kashe shi, suka ce sallama ƙarya ce. Suka kwaso awakinsa suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To musulunci baya mujamala ga mabiyansa. Idan musulmi ya kuskure ba a rufa mai asiri a musulunci, ce a rufa mai asiri, ko da wanda ya kashe din ba a tabbas waye. Saboda manzon Allah ya ce ba zai anshi wannan ba, sai wannan aya ta sauka cewa ku daina haka, wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minin, kada ku ce ga wanda ya muku sallama ba mumini ba ne shi. Haka wannan ya faru da dama a wasu yaƙoƙa wanda mutum zai kashe musulmai ana yaƙi, sai an biyo shi za a kashe, sai ce la ilaha illallah. Akwai wanda ya kashe musulmi da yawa, sai Usama dan Zaid yi kansa, da ya tabbatar ya daga takobi, abin da ya rage kawai ya sare mai wuya, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace ya yanzu, sai ya kashe shi. Bayan ka kashe wani, ka kashe wani, yanzu zaka ce la ilaha illallah. Aka zo gida, aka zo aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. Manzon Allah ya kira Usama, yake cewa ya Usama, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Ya ce ya Rasulullah, fa ya kashe wani da wani da duk shi ya kashe su, sai da ya ga na yi setin shi zan sare shi sannan ya faɗa, ba dan Allah ya faɗa ba. Ya ce ya Usama, dan me baka tsaga kirjinsa ba dan ka gani da gaske yake ko ba da gaske yake ba? Fa kaifa bika bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah, ya za kai da la ilaha illallah in ta zo ranar tashar kiyama? Mutum ya ce la ilaha illallah ka kashe shi. Ya ce ya Rasulullah, ka gafarta mu. Manzo Allah ce ba ruwana, ya za ka yi da la ilaha illallah? Usama ya ce wallahi sai da na yi burin ina ma a ranar na musulunta, saboda a ce ranar na musulunta ban ma je yaƙin ba, wannan laifin ma ban yi shi ba. Ya ce tun daga rana, ya ce ba zan ƙara kashe mutumin da ya ce la ilaha illallah. To kun ga wannan tsari ne na musulunci. Musulunci yana ɗaukan abubuwa akan zahiri, ba ruwanka da baɗinin mutum, ba a son gaggawa ya wajen yi mutum hukunci. Kaga wannan fa ana yaƙi ne, ya kakkashe musulmai, sai da ma aka yi setin shi, abin da ya rage kawai a sare shi, kawai ce la ilaha illallah, dole ka ƙyale shi. Saboda daman ba dan kai kake yaƙin ba ko kana yaƙi ne li takuna kalimatullahi hiya al-ulya, at-tajarrud lillahi kenan. Saboda haka wannan yana ba mu darasi mai girma a tsarin musulunci wajen mu'amala da mutane, cewa za ka yi mu'amala da mutane ne akan abin da ya bayyana gare ka, ko da abin da ya bayyana gare ka ɗin kana shakka a kansa, inda ya bayyana dole ka haƙura. Kuma musulunci yana gabatar da afuwa da rangwame. Akwai yiwuwar mutum ya ce la ilaha illallah ɗin ba dan Allah ba, ko babu?
Akwai, amma musulunci ya ce ko ba dan Allah ya faɗa ba ruwanka. Allahu ya tawalla sara'ir. Ai ba duniya bace kadai, akwai lahira ko? In ya ce la ilaha illallah ka ƙyale shi, in ba daga sai ke wai za su haɗu da Allah. Shi Allah ya san abin da ke mene kin zuciyarsa. Kai zaka ma mutum hukunci ne da zahirinsa, ba ruwanka da ainihin me a zuciyarsa. Kuma wannan yana nuna mana cewa ba a san kaga wannan wajen shiga musulunci ne. Aka ce da mutum ya ce la ilaha illallah shikenan ba ruwanka, ka bashi da Allah. To haka wanda yake cikin musulunci ka tabbata musulmi ne shi, to ba san gaggawar fitar da shi daga musulunci, sannan kuma ka halatta jininsa. Allah ya jarrabi da al'ummar musulmi da masu gaggawar cewa ka bar musulunci, su ne khawarijawa. Tun a da ba su fahimtar ilimi, suna karanta Ƙur'ani ba su fahimtar sa, suna nuna sun fi kowa tsoron Allah, har ma in kaga sallar su zaka raina sallar ka, in kaga azumin su zaka raina azumin ka. Ya qara'una qur'ana ratban, in kaji suna rera Qur'ani sai ka raina tilawarka. Amma manzala ce la yujawizu hanajirahum, bai wuce makogaron su ba saboda ba su fahimta. Suna ganin sun fi kowa tsoron Allah, da kayi wani wata wata su ce kai arni ne, ka kafurta. Wanda har yanzu akwai barbashin irin wayannan kungiyoyi masu sauri wajen cewa kai arni ne. Ka duba wannan fa, bai taba sallah ba, bai taba azumi ba, amma ya ce la ilaha illallah, aka ce kada ka taba shi. Amma ka samu wayannan yan ta'addan, mutumin da aka haifa cikin musulunci, ya karanta Qur'ani, kila ma ya haddace Qur'ani, ai sallah da shi, ai azumi da shi, ai aikin hajji da shi, yana komai na musulunci. Kawai saboda kun yi fatawa shi bai gamsu da fatawar bai ku cewa ya zama kafiri. Ra'ayinku shine musulunci, sai ku ce ya zama kafiri, saboda haka kuma jinin shi ya halatta. A kai hari masallatai, a kashe musulmai, wai saboda ba su yadda da irin fatawar, irin fahimtar ku ita ce musulunci. Kaga wannan bala'i ne, masu gaggawa wajen cewa wani kafiri ne. Daga baya kuma sai aka samu wasu su kuma kannansu, su kuma masu gaggawan cewa wani dan bid'a ne, su ma sauri suke, jikinsu rawa yake, da ka saba ma ra'ayinsu to kai dan bid'a ne, kai ba Ahlus sunna ba ne, kai ba salafi ba ne. Suna nan da laƙuba iri-iri sun yi setin su, da ka saba musu za su ce to kai kaza ne, ko da baka taba ganin yan kaza din ba. Sun yi ma sunna gurguwar fahimta, irin fahimtar da khawarijawa suka yi ma imani, da ka sa musu ce baka da imani kai kafiri ne. Haka wayannan kannan nasu suka ma sunna da salafiyyanci wannan gurguwar fahimtar, da ka saba musu kai ba Ahlus sunna ba ne. Sun kirkiri mas'aloli wanda ke salaf ba su san su ba, suna fitar da mutane daga sunna da malamai da wannan matsalolin. Kamar su ce a ake dan ƙungiya ne, ƙungiya kuma bid'a ne. Waye ce ƙungiya bid'a ne? Har babban malamin su yana cewa yau kullu hizbi mubtadi sha'u am abaw, duk dan ƙungiya dan bid'a ne, ko suna su ko ba sa su. Ina aya, ina hadisi? A Qur'ani akwai inda Allah ya zargi ƙungiya kai tsaye ko ya yabe ta kai tsaye? Aka ce ulaika hizbullah ko aka ce kuma ulaika hizbi shaytan. Ashe ƙungiya ba a zarge ta ba mutlaqan, ba kuma a yabe ta mutlaqan ba. Me ma'anar ƙungiya? Haɗuwa akan wani aiki. Musulunci yana kallon ba ƙungiyar yake kallo ba, yana kallon me ya haɗa ku. Idan abin da ya haɗa ku alkhairi ne, to haɗuwar ta zama alkhairi, ƙungiyar ta zama alkhairi. Amma idan abin da ya haɗa ku sharri ne, to haɗuwar ya zama sharri, ƙungiyar ta zama mene? Sharri. Duk sanda wasu mutane suka haɗu za su yi aiki, suka ce wani shine shugaba, wani mataimakin shugaba, wani shine sakatare, wani shine fiyaro, ba shi ba ne ƙungiya? Idan aikin alkhairi ne zai ɓata wannan? Ba Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa ba, ku taimakekeniya, wa takum minkum umma. Zai ce a wai ƙungiya ne, saboda kai ka zama dan bid'a. Da yake su kullun sha'awar su a ce wani dan bid'a ne, hatta ma kai baka ƙungiyar, amma in kana mu'amala da yan ƙungiyar kai ma zaka bi su. A ai malam wane yana zuwa masallacin yan ƙungiya, yana zuwa yana karatu a masallacin yan izala, saboda ka shi ma dan bid'a ne. Shi kuma malam wane an je gidan shi an ga littattafan yan bid'a. Yan bid'a fa da su suka mai da su yan bid'a. Kawai da sun ga da malami bai musu ba su ce dan bid'a ne, saboda in aka ga littafin shi a gurinka ko a kabet ɗinka to kai ma dan bid'a ne. Haka suka bi malaman duniya gaba ɗaya, duk wani malami mai tasiri wanda al'umma ta amfana da shi, dubunnan mutane suka musulunta ƙarƙashin da'awarsa ko suka shirya a ƙasashen duniya da larabawa da ƙasashen duniya, duk ɗan bid'a ne a gurin wayannan yara.
Da tsofaffin rudaddun tsofaffin da suke cikin su. Suka dawo Najeriya ma da da'awa ta shigo Najeriya, duk malaman da ka sani da suna a Najeriya duk 'yan bid'a ne. Malaman da muka taso muka sani na sunna, wanda su suka koyar da sunna din, zaka ji yaran nan suna ce musu 'yan bid'a, wani su ce musu khawarij ko 'yan ikhwan ko sururiyun ko hizbiyun ko harkiyun, gashi nan dai suna iri-iri, kuma ba aya ba hadisi, sai da awar wai salafiya salafiya. Da an yi magana sai wai wannan shine manhajin salaf. Wallahi ƙarya kuke, wannan ba manhajin salaf ba ne, ba inda salaf suka yi haka. Akwai matsalolin da salaf suka samu saɓani sun fi wayannan girma. Wayannan matsaloli in ma da saɓani, saɓani ne na ijtihadi, matsaloli na ijtihadi. Shi ko mutum yayi ijtihadi in yayi kuskure lada ma yake samu. Amma ko a gurin ku da mutum yayi kuskure in dai bai bi ra'ayinku ba to shikenan ya zama dan bid'a. Suna nan yanzu aikin su kenan. Kowa yanzu a Najeriya za su iya ce ma malaman sunna biyu ne kawai ko uku. Akwai wanda ya ce din Najeriya ba malamin sunna, sai dai ƙwaya biyu dai suna dan ƙoƙari. Ba malamin sunna, malami na sunna ko ɗaya babu a Najeriya. Akwai ƙwaya biyu, ɗaya a Kaduna, ɗaya a ko Kano ne, su ma suna dan kokartawa ne. Amma sauran duk malaman bid'a ne. To dala ina za mu je? Da abubuwan da ba su taka kara sun karya ba, in ka ce me yasa ya zama dan bid'a, ya yabi malam wani. Shi wani matsalar shi yana yaban ƴan ƙungiya kaza, tunda ya yabi ƴan ƙungiya kaza to shi ma dan nasu ne, fa alhiquhu bi. Shi kuma wane bai yadda da waya ya suki malam wane, malaman su da suka nada su kuma da ka taba su to shikenan kai ba ahli sunna ba ne, ya soki malam wane ko baya yaban malam wane. Suna cewa kada a yi kungiyanci, amma an ka kalle su da kyau zaka ga su ne ƴan ƙungiyar na asali. Duk abin da ake tsoro game da kungiyanci to su sun cika. Ta'assubanci da rashin yadda da kowa sai wanda yake tare da su. Duk gaskiyar da za su ji in dai ba ƴan ɓangaren su ba ne suka faɗa to ba gaskiya bace. In karatun ne ma kowa bai iya karatu ba sai nasu. To wannan ba shi ba ne kungiyanci? To kaga duk wannan musulunci yana koya mana rashin gaggawa. Wace riba zaka ci dan ka ce kowa ya lalace? Wace riba zaka ci? Ba laifi idan mutum ya kuskure, in malami ya kuskure, a mai nasiha. Amma zaka ga mafi yawancin malamai masu tasiri wanda Allah ya amfanar da al'umma da da'awarsu, zaka ji an ce ma 'yan bid'a ne. Yanzu irin su Ahmad Deedat da irin su Zakir Naik, ba mu ce ba su da kurakurai ba, suna da kurakurai. Amma wayannan yaran zaka ji suna ce musu mabarnata ne. Zakir Naik da dubunnan musulmai suka musulunta ne, za ce barna kawai yake, ba da'awa yake ba. Saboda bai halatta maka saurare shi ba, mabarnaci ne. Haka su Ahmad Deedat, in ka dawo nan Najeriya irin su Jafar, Allah ya ji kansu, da su Sheikh Albani, duk wayannan yaran sun fito sun ce musu yan bid'a ne, khawarijawa ne. Kaga wannan gaggawa ne, wannan ba ilimi ba ne, wannan ba salafiyanci ba ne. As-salaf minkum bara, salaf sun barranta da ku. Wannan da'awa ce da kuke ma Yahudawa aiki. Wallahi wayannan ko sun sani ko ba su sani ba, Yahudawa suke ma aiki. Saboda ba abin da Yahudawa suke so kaman ruguza malamai. In ka rugurguza malamai ba za a bi. Malamai ba masu ba ne, suna kuskure. Sai sa yanzu dukkan azzaluman duniya sun gano wannan da'awar. Duk inda wani azzalumi makin addini yake, zaka yana kusanto da wayannan mutanen, saboda su suna share mai hanya ne. Duk wani mai da'awa alkhairi za su ce mutumin banza ne. Gwamnati kuma duk lalacewa ta za su ce walil amr ne. Ka hana sa hijabi, ka hana karatun Qur'ani, ka hana sallah, za su ce kai shugaba ne, ko wa'azi ko nasiha ba amma sai in an je fadarka. Wanda ya zo mumbar ya ce abin da gwamnati ta yi ba daidai ba ne, ya zama khawariji. Wani irin ilimi ka rasa ina suka samo shi. Wanda me ake ce ma khawarij din ma ba su sani ba. Kawai da kayi nasiha ka zama khariji. Kai su a gurin wasu ko zuwa kai huɗu ba ka dan daga murya, za su ce wannan yana cikin khawarijawa, daga murya ma. In za ka yi kai caji, caji aikin khawarijawa ne. Wani irin ilimi ne wannan? Wani irin ilimi ne wannan? An ganka da kasa ɗin wane, ka zama ɗan bidi'a. An ganka da littafin wane, ka zama ɗan bidi'a. Ka yabi wane, ka zama ɗan bidi'a. Baka yabi wane ba, ka zama ɗan bidi'a. Duk fa matsalolin kenan. Ka yi fatawa ta saba ta mawane, ka zama ɗan bidi'a. Usulub na salaf ɗin ga sunan, amma za ga sun kauce musu. To wannan dawar yanzu ita ce hatsarin da yake fuskantar Najeriya. Domin ka rusa malamai, suwa za su yi aiki kenan. Wallahi wannan da'awar yanzu makiya Allah sun gano ta, kuma ita suke amfani wajen yakan musulunci.
Da sunan salafiya, wannan lafazin na salafiya da sunan shi, da shi ake yakar addinin Allah. Ko a ƙasar Libya yanzu gashi nan sun shiga ƙarƙashin maƙiya Allah suna yakar musulmai. Sun zama duk inda maƙiya Allah suke suna goyon bayan su. A Libya sun shiga cikin sojojin Haftar wanda maƙiyin Allah ne, wai saboda gwamnati tana da alaƙa da Ikhwanul Musulmi. Har ya kai wasu daga cikinsu sukan goyi bayan Yahudawa akan musulmi, wai saboda Yahudawan suna yaƙar 'yan bidi'a. To da ɗan bidi'a da Yahudi wa ya fi sharri? Su a gurinsu sun ce akwai ɗan bidi'a a darru alal islam min al-yahudi wan nasara. Za su kalli musulmi su ce wannan ya fi hatsari fiye da Yahudawa da Nasara akan musulmi. Saboda idan Yahudawa suna rugudan wuta ga Falastinawa, ko addu'a ba a musu a gurinsu. In ka musu addu'a kai ma ka zama ɗan bidi'a. Wallahi wannan magana tana nan. Sai ka abin kaman wasan kwaikwayo. Akwai wanda an bar da a ce ba Ahlus sunna ba ne saboda yana ma 'yan Gaza addu'a. Allah kiyaye. Saboda musulunci yanzu harin da ake ciki kenan. Kuma daman a ƙasashen Larabawa ma da aka yi dakon wannan da'awar, abin da ya faru kenan. Bayan sun malaman suna duk sun bar da asu, sai kuma suka dawo kuma yaran da kai ma tarbiyya kace ka ku daura su akan wannan gurbataccen manhajin, sai su dawo su ce to kai ma kai kuskure a kaza, kai ma ka ce kaza, kai ma yanzu kai ma dan bid'a ne. To yanzu ana nan sabanin cikin gida ya riga ya kace me a ƙasashen waje da Najeriya ma suna nan suna zagin juna. Dama Allah ce wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Yanzu sabanin da ke tsakanin su yafi muni fiye da tsakanin sabanin da ke tsakanin su da sauran Ahlus sunna. Suna zagin juna, suna cin mutuncin juna. Kuma daman sakayya ce, duk abin da kai wallahi kai ma sai amma abin da kai yaran cikin ka, yaran da ka koyar za su zo su masu ma. Allah kiyaye mu. Saboda haka wannan ayar tana nuna mana kyautata ma mutum zato da kuma ɗaukar mutum akan mene, akan zahiri. Allah ce kazalika kuntum min qabl, kuma da haka kuke min qablu kafin nan. Malamai suka ce da haka kuke kafin ku musulunta, da kuma ba musulmi ba ne, yanzu kuma kuka musulunta. Wasu suka ce a kazalika kuntum min qabl, ma'anarsa da kuma sanda kuka musulunta a farko al'amari ɓoye musuluncin ku kuke yi, saboda kuna cikin arna wanda sun bi ku ƙarfi sai ku ɓoye musuluncin ku, sai in kun samu dama ku bayyana. Famanna Allahu alaikum, sai Allah ya muku baiwa kuka samu ƙarfi kuka samu bayyana addinin ku, fata bayyanu. Saboda haka in za ku kun haɗu da mutum kada ku yi gaggawar yi mai hukuncin cewa ba musulmi ba ne, ku yi bincike ku tabbatar, kada ku faɗi abin da ba ku sani ba. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira, lalle Allah masani ne game da abin da kuke aikata. Kaga wannan fata bayyanu din an tusibu qawman bi jahala ko yanzu za ga malaman da ake zargi cewa sun zama yan bid'a, inda zaka zauna da mutum kace me suka yi, sai ka kuma ya fara kama kame, sai kama labarin da shi bai gani ba, ba a gaban shi aka yi ba, baya ƙasar, amma sai ce ai sun yi kaza. Yanzu ni na dawo daga Masar shekara ta 8 a Masar, amma sai ga wani malami ya zo yana ma wasu malaman Masar sharri, shi kuma bai je Masar din ba, ai sun yi kaza sun yi kaza, sai ya faɗi abin da kwata-kwata ma bai taɓa faruwa ba, saboda ya samu wasu makareta sun rubuta ƴan ƙananan littattafai sun turo mai ya karanta. Su wanda suka karanta rubuta littattafan su ma makareta ne, amma ba zai koma ya bi manyan malamai na sunna na duniya ba irin su Ibn Baz da su Usaimin da su Albani ba, akwai fitawarsu akan dukkan wasu matsaloli da suke faruwa. Allah ya kiyaye mu. Saboda fa tabayyanu kafin kama mutum hukunci cewa kafiri ne ko dan bid'a ne ko wajen shi ya halatta kai samu tabbaci, domin shaida kake yi. Allah kuma ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Duk wanda kama shaida wallahi za a rubuta shaida kuma sai an tambaye ka. Ka ce wani kafiri ne ko to ko a duniya ba a kai ka kotu ba, a lahira sai Allah ya tsayar da kai ya aka yi zama kafiri, yi bayani. Kuma a lokacin ba a can ba magana ai na zata ne a ko na ɗauka, sai ka kawo ilimi ne kiri. Duk wanda kama hukunci kace dan bid'a ne, to ka tabbata mala'ika ya rubuta, kuma sai Allah ya tambaye ka kafin ka wuce, sai ka tanaji amsa. Za ga mafi yawanci in ka zauna da irin wayannan sai ga zato ne kawai da auham wanda laysat mabniya ala ayi asas, a ce ai yayi kaza, ai yayi kaza, wasu labarukan ma na ƙarya ne. Allah ya sauke. Za mu tsaya na insha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.